Cewa mun gayyace ku ne wajen wannan taro na manema labarai domin mai ƙarin haske akan abin da ya faru a ƙauyen Kuceri da ke ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, da kuma hoɓɓasar da ita rundunar 'yan sanda ta yi tare da haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro wajen kuɓutar da wasu daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su a lokacin da wannan al'amari ya faru. Jiya da daddare da misalin ƙarfe 11 na dare, rundunar 'yan sanda ta samu rahoto cewa waɗannan 'yan bindiga da aka fi sani da suna bandit sun tare hanyar Gusau zuwa Huntuwa daidai ƙauyen Kuceri, a inda suka kwashi mutane da ke a cikin motoci guda biyar waɗanda suke kan hanyarsu ta tafiya. Jami'anmu na 'yan sanda da ke wannan yanki sun ainihi hanzarta sun tafi wannan wuri, a inda kuma suka kalubalanci waɗannan 'yan bindiga. To, alhamdulillahi, a cikin waɗannan waɗanda 'yan bindiga suka ɗauka, wannan jami'an namu na 'yan sanda tare da haɗin gwiwa da sojoji sun samu sun kuɓutar da waɗannan yaran da kuke gani su 21, cikinsu akwai mata guda biyu. Waɗannan yaran suna a cikin Hummer bus, motar da ake ce ma Hummer bus, sannan sun taso daga ƙauyen Rini da ke yankin ƙaramar hukumar mulkin Bakura tare da malaminsu da ake ce ma Lawali Ibrahim zuwa jihar Katsina domin zuwa jihar Katsina don makarantar Islamiyya a can jihar Katsina. So, amma shi malamin nasu da kuma direban wannan motar a dukkaninsu suna cikin waɗanda har yanzu suna hannun waɗannan 'yan ta'adda. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara ya ƙara turawa da yawan jami'an tsaro zuwa wannan yanki domin su taimaka ma haɗin gwiwa na jami'an tsaro da ke ƙoƙarin ganin cewa sun ƙwato ko kuma sun kuɓutar da waɗanda suke hannun waɗannan miyagun mutane da kuma kama waɗanda suka yi wannan ta'addanci. A rundunar 'yan sanda tana amfani da wannan dama ta yi kira ga mutane, musamman direbobi da kuma fasinjoji, cewa don Allah a guji tafiyar dare. Wannan lokaci da daddare shine lokacin da su waɗannan 'yan ta'adda suke amfani da shi su tare hanya su kuma yi awon gaba da mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Rundunar 'yan sanda a ɓangarenta za ta ci gaba da amfani da ƙwarewarta da kuma yin ƙoƙarin da ta saba wajen ganin cewa an kare rayuka da dukiyoyin al'umma a wannan jiha ta Zamfara. Don haka su waɗannan waɗanda aka kuɓutar da su, tuntuni an duba lafiyarsu, sannan za a hannanta su ga ainihi shugaban ƙaramar hukumar mulkin Bakura, wanda zai je shi kuma ya hannanta su zuwa ga iyalansu. Mun gode.